Akwai wanda ya taɓa kallo na ma ya ce mun, ai kai gashi kana fim ɗin ma amma sun baka a ɗan wahala. Baka kullum kana tura wulbaro kana sai da kaset. Sai na ce masa ai wancan daban, haka wannan shi ma daban. Rayuwa ta ce kala biyu. Can in an kira ni ne in je in yi. Nan kuma in na dawo gida ni zan nemo wa kaina mafitar rayuwata da abin da zai taimake ni. Wallahi ina gaya ma dai Allah almusawwiru. Ran nan na zo zan wuce a mota da tinted ɗina da kuma ni ne ma na gan shi. Da na gan shi haka irin tunda ina ɗan tsaya haka mu gaisa da mutane, na sauke muka gaisa. Ah, wane kai ne haka? Kaza kaza, na ce wallahi tallahi. Sai bayan ba na tafi ko sai magana take ta damu, na ce kai. Na ce ɗan adam ya ƙyale Allah. Sunana Ayatullahi Uba, kuma ni haifaffen garin Jigawa ne, wani ƙauye a Dutse mai suna Sakwaya, wanda zama ya dawo dama dai mahaifina already shi yana nan. Haka dai rayuwa ta sa daga can ɗin na dawo nan, to tun da na dawo kuma da girmana da dukkan wani abu sai na yi shi a nan. Sai ɓangaren karatu ake cewa, dan ana yawan tambaya na ce ba na faɗar ɓangaren karatu. Gaskiya ni ban yi nisa a boko ba saboda wasu 'yan dalilai. Dan ina farawa na tsaya, dan ni ko sakandare gaskiya ban gama ba. To amma dai yanayi ya sa ba lallai mu iya samun ikon komawa yadda muke so ba. To amma dai alhamdulillah tun da rayuwar yana tafiya. To wannan dai shine Ayatullahi Tage. To fim da na yi suna wanda mutane suka fi sani a gaskiya zai zama in ce Likitan Ebola ne. Saboda na farko da wanda muka yi haɗu. Mun haɗu da Ibro, to kaga ƙarfin Ibro yana da bambanci da sauran jarumai. Sannan fim ɗin na Kamal S Alƙali ne. Kamal S Alƙali ya taimaka min sosai wajen ganin na samu wannan damar wajen ɗaukaka ko kuma in ce sanuwa ta ta ƙara tabbata. Amma asalin wanda ya aikin Ahmad Aliyu Tage, domin shi ne ya yi programming ɗin Ayatullahi Tage. Gaskiya sirrin ɗaukaka abu na farko haƙuri, na biyu biyayya, na uku aiki tuƙuru. Dalilin da ya sa na ce haƙuri, biyayya, aiki tuƙuru, da yawan mutane suna son su ɗaukaka, amma da sun zo jikin wanda suke son ya taimake su, za ka ga alamun da suke nuna wanda zai taimake su, muna fa samun dama gasa ka zamuyi. Sannan mutum da ya zo kawai burin shi kawai ya za a yanzu yanzu, yaro ne zai zo yau ɗin nan za ka ɗauke shi ka sa shi a abu, a ɗan fara ganin shi ko wani abu. In kuka je guri in aka nuna an gane ka shi ba a gane shi ba, sai ka ga mood ɗinsa ya canza. Dan in na ce maka abin da yawa, abu na farko wato ɗaukaka ta sai mun mutunci. In na ce maka mutunci, yadda nake rayuwa da yadda ake kallo na, wasu ma suna kallo na a mara amfani. So amma lokacin da Allah ya kawo ni wannan al'amari na fara, sai ya zamana har ma ana koyi da ni. Kaga mutum ya zama mutum kenan. Abu na gaba kuma yanzu nan da muke wannan program ɗin da kai, a dalilin ɗaukaka na same shi, gidana ne. Bayan shi alhamdulillah ina da mota na alhamdulillah, da duk dai wani abu dai da mutum zai ce wannan abun dogaro ne wanda zan dogara da shi, ina sana'a ta sai mun mutunci, ta tsaya mun, ba abin da ban samu ba da ita gaskiya, da ɗaukaka gaskiya. Wato abin da ya taɓa bani mamaki, wani irin tsari ne da muke tare muke zaune a cikin mutane. Su mutanen nan lokacin da muke ta fafutukar neman nan, muke ta fafutukar mu je mu nemo yadda za mu, wasu ma suna mana dariya, wasu suna ganin mu a mahaukata, wasu suna kaza. Amma lokacin kuma da damar ta samu, to su ko sun lankafe kafa jira suke mu je mu nemo mu kasu ci. Ko cin ba wai ci na ka taimaki mutum wai ka ɗan yi assist, a'a, shi irin wannan show off ɗin, ka je ya ji labarin kana samun kaza, to kawai burinsa shi tunda baka taɓa ɗaukar kun je kun cinye wannan abun da ka samu ba, to shi kawai wannan abun da kake ko ba ma ƙarya ba ne, kawai shi wannan ka masa laifi dan me? To wannan abun gaskiya shine abun da ya fi bani mamaki, ko ce yake bani mamaki idan na ga ƙarfin halin mutum. Kana zaune muka tafi nema.
Kai baka bi mu ba, kai baka je ba, kai baka yi ba. Muka je muka samu, kuma yaka ce wai a zo a lalata abin da aka samu da kai. Wannan abin yana ban mamaki gaskiya sosai. To ni gaskiya abin da ya sa ana yawan tambaya na in ce ban fuskanci ƙalubale ba. Ƙalubalen da na fuskanta ƙalubale ne irin wanda kowa ma yana iya haɗuwa da shi. Kawai in dai ka shigo hanyar nema sai ka haɗu da shi. Amma wani ƙalubale na irin wai iyaye na sun ƙi, 'yan uwa sun ƙi. Na gaya maka na fara fim a lokacin da ba ma wanda ya damu da ni. Kawai na fara fim ne duk in na ga dama ma ko fashi na shiga lokacin ba wanda zai damu da me ma na shiga tunda iyaye na sun rasu. Zai zama na kawai ni kaɗai ne, ni nake da kaina, ni nake da control ɗin kaina, abin da ya yi min shi nake yi. Ba wani mutum da zaka ce wai gashi guda ɗaya wanda zai ce a wane bari ko kaza. Wani lokacin ma sai in na yi abu sai ya zama mun abun faɗi. To lokacin da na zo kuma Allah ya taimake ni a cikin masana'antar sai na haɗu da Ubangida. Ahmad Aliyu Tage ya yi tsaya tsayin daka a kaina da kasan ɗan cikinsa. Duk wani guri da ya tabbatar zan yi nasara yana raka ni wurin, yana tura ni gurin, yana kai ni, yana kuma gwada mun. To wannan dalili ya sa irin wannan a ce a an ƙyamace ka, an kyare ka, an yi kaza, an yi mai ban samu ba. Sannan kuma Allah ya taimake ni bayan na samu wannan goyon bayan sai ya zama ina da ilimin harkar intanet. Irin abubuwan da ya shafi irin su Facebook waye da sauransu waɗannan abubuwan su YouTube da me. To wannan abin da mutane suka yi saurin sanin ina da wannan ilimin, to kaga wa zai kyare ni? Tunda na zo a mai amfani ne, ba wai kawai na zo a wanda zai zo kawai ya rakiya ko ya zo a yi shira da shi a tafi ba. A lokacin wancan lokacin dai ana ta buge-buge, a buga nan, a buga nan, a buga can. Wanda dai asalin sana'ar da ta zama ta riƙe ni har na zo na fara fim, fim ɗin ya dawo ya riƙe ni, ita ce sai da kaset a wulbaro. Ina da wulbaro da nake sai da kaset wanda zan ma je fim ɗin in dawo. Dan na sai da fina-finai da yawa wanda ma ina ciki gani a fasta kuma ina tura in siyar. Shine abin da na gaya maka in mutum ya cire kwaɗayi. A lokacin ban yadda da roƙo ba, ban yadda in je in gaya wani matsala ta ba. Na yarda dai duk inda hanyar nema take na je na yi. Dan a time ɗin ba kalar, akwai wanda ya taɓa kallo na ma ya ce mun ai kai gashi kana fim ɗin ma amma sun baka a ɗan wahala. Ba ka kullum kana tura wulbaro kana sai da kaset. Sai na ce masa ai wancan daban, haka wannan shi ma daban. Rayuwa ta ce kala biyu. Can in an kira ni ne in je in yi. Nan kuma in na dawo gida ni zan nemo wa kaina mafitar rayuwata da abin da zai taimake ni. Wallahi ina gaya ma dai Allah almusawwiru. Ran nan na zo zan wuce a mota da tinted ɗina da kuma ni ne ma na gan shi. Da na gan shi haka irin tunda ina ɗan tsaya haka mu gaisa da mutane na sauke muka gaisa. Ah, wane kai ne haka? Kaza kaza na ce wallahi tallahi. Sai bayan ba na tafi ko sai magana take ta dawo na ce kai. Na ce ɗan adam ya ƙyale Allah. To gaskiya dai sana'ar kaset ita ce sana'a wacce nake riƙe da ita, nake yin ta a wannan lokacin har Allah ya sa na zo ina cikin fim kuma na batta. To gaskiya problem ɗin gyaran ba zai samu ba. Ba kuma na faɗa haka ba ne don ko ka kushe wani ko don a'a, wani irin tsari rayuwar mu ta zama da mu, da masu kallon mu, da malaman mu, da duk waɗanda muke wannan mun kasa fahimtar junan mu. Mun kasa fahimtar ina ma muka dosa. Ka fahimta? Sannan ga wata iriyar al'ada da ta zo mana yanzu mu a arewa wadda nake roƙon 'yan arewa da za su batta. Idan yau maƙocinka ko wani a gefe Allah ya rufa masa asiri, maimakon ku taru ku inganta fasaharsa ko ku inganta harkar nemansa don a kowa ya amfana, a sai a yi mata rubdugunya za a yi a karya ta. Da haka matsalar ita ce tana buƙatar haɗin kai. To amma yanzu wani yana gefe sai zan ce ai wane an ba shi motar miliyan 20 ko 30 ko 50 ko kaza. Sai ya ji zuciyar shi tana zafi dan me za a ba wane abin kaza shi bai da shi. Maimakon ya ji a ransa cewar wata rana shi ma zai iya samu ko kuma shi ma ya kamu ya faɗaɗa tunaninsa wajen fasaharsa ya ga ya samu. So wannan tsarin sai yake zama a cikinmu ma fa nake magana wannan karo ne ya ɗauka ma a waje nake ma magana. Yanzu yau ɗin nan wani aka ce yanzu ni sai in ji an ce an ba wani motar miliyan 30. Maimakon in ce a'a Allah ya riƙa, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taimake shi kaza kaza. A'a, daga nan ma wataƙila ya zama abokin gabata. Sai in hau ya ƙasa. Me yake yi? Me lamirinsa? Me yake shiga? Kaza yake. Kawai sai ka hau, sai ka buɗe chapter kullum baka da magana sai zage shi, kullum baka da kaza. To idan shi ya je ya ɗan samu ta yanda da ka yi haƙuri zai ma iya jan ka kai ka samu ko da kwatar abin da ya samu ne. Kaga ai an taimaki juna. To ba ma yi. Wannan rashin haɗin kan Shine abin da zai dakatar da masana'antar zuwa asalin matakin da take so ta kai, da kuma ƙoƙarin burge waɗanda ba za ka taɓa burge su ba. Kai ta fighting ɗin sai ka burge wasu mutane ko sai ka nuna wasu mutane wani abu wanda ba za ka taɓa burge su ba. Wannan abin shi ya dakusar da mu, magana ta dan Allah. Saƙona gare ku shine muna godiya da irin dukkan goyon bayan da kuke ba mu da addu'o'i da fatan alkhairi. Akwai abu guda ɗaya da yake ci min tuwo a ƙwarya tsakaninmu da masu kallon mu, wanda da yawan lokuta idan wani abu ya faru na Allah wadai ko wani abu mara daɗi, maimakon ba mu shawara ko bin mu ta hanyoyin da ya dace, musamman yanzu ta kafafen sada zumuntanmu ko wani abu ko kaza, to sai kaga wani magani yake kamar ya je magana ba za a amsa masa ba. Bayan in kai magana ta hankali kai ta nutsuwa za a gani, kamar yadda kake gani wanda ya ta hauka za a gani. To sai a cakuɗa abin, inda manufar take daban, inda kuma za a ɗauka a kai abin daban. Wannan abin ina roƙonku da dan Allah mu haɗu dukanmu mu gyara. Idan ka tsine mana mu 'yan fim, ka ce ba akan daidai muke ba muke yi, har yanzu kai wata ilma baka yi aure ba, baka haihu ba, baka san suwa zaka haifa ba, baka san ma wa ɗanka zai je yana burge shi ba, baka san ina zai tsinci kansa ba. Idan ka zo duk ka gama tsitsine wa mutane, kawai ɗanka kuma ya tsinci kansa a gurin, kaga tsinuwar ka direct ba shamaki ta tafi ta nufi kan ɗanka kai tsaye. Amma idan aka yi addu'a muka tsaya wa kanmu da kanmu, to sai kaga an shawo kan wasu matsaloli wanda ba mu san ta yadda za mu shawo ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.